Da kyakkyawan zato da aƙidar da kuke da ita ta gidan ga, wallahi tallahi ba a zargin ku anti-party, ban zargin ku anti-party. Duk faɗin jihar Zamfara ina challenging ɗin kowa 2023, da ni da Kabiru Marafa da Sahabiya Usuli ke ba da shaida su, wallahi tallahi ba mu yaudare Matawalle ba, amma an yaudare mu, kuma mun kai ƙara ga Allah. 2027 idan muka shiga takarkaru ba a yi mana adalci ba, na rance da Allah, na rance da Allah, za a gane ɗan jaki dukiya ne. Dauda ya gama shekara 4 ya bani in ida shekara 4 Mamuda. Dauda ya dawo ya yi shekara kuma sai kowa ne ba da ke buƙata kuma yana tare da shi 100%. Idan lokacin sai da fom na gwamna, sanata, House of Rep, House of Assembly, in ma za a sake zaɓen ciyaman da kansilola, duk wanda ke siyasar gidan ga na umarce shi da ya yanki fom, in yana da hali ya biya, in bai da hali ya zo wanda ya biya mai, sai mun nemi kujerun ga tun daga gwamna har sanata, House of Rep, har House Assembly, har chairman, hawa chairman. Kuma za mu nema ga Allah subhanahu wa ta'ala ga wani ƙato wanda daga tantan shi matsayi. Ina son ku zo ku shiga wannan jihadi. Za mu fito Gusau insha Allah da nan zuwa sallah babba. Duk inda magoya bayan Wamban Shinkafi tun da muka ware siyasa APGA tun 2002 da shekara 23, ku je ku tsakulo shi ya zo a wannan tafiya. Duk wani ɗan pension da gratuity da tsohon gwamnati ta kibiya na yadda pension da gratuity ta gudu da shi, ina nan da ƙaiƙan tsohuwar gwamnati.
Tabbas.
A zo a biɗo shi a yi wagga tahiya da shi. Duk wani SA, commissioner SA, wanda a da ma'aikatan gwamnati da ba a biya albashin wata 3 ba na wancan tsohon gwamnati, a nemo shi ya zo, mun sai yana da ƙaiƙayi, ko da ya yahe wancan gwamnati ya zo mu taya da shi ta wannan tafiya. Duk wani wanda yake da ƙaiƙan gwamnati da ta gabata ba ta biya NECO da WAEC ba, a ne yana gida yana shan ƙwaya ko yana daba ko yana lebaranci, to a bi shi a zakulo shi a wannan tafiya. Tsohon tsohin kwamishinoni, tsohin kansiloli, matan aure da gwamnatocin da suka gabata suka yi alƙawalla ba a cika ba, ku zo ku shigo cikin. Ba mun ce ya sha'uma da ba kishiyar Tukur ɗan Hulani ba ne, ba mun ce yi sha'uma da ba kishiyar a Siraju Mai Katako ba ne, ba mun ce ya sha'uma da ba kishiyar Isaka Ajiya ba ne, ba mun ce yi sha'uma da ba kishiyar wasu jagorori gidajen siyasa ba ne, amma yana cikin comrades waɗanda za su kwato matalakawan jihar Zamfara 'yancin su, musamman 'yan jama'a.
Talaka shi ke ne tsohon shege ne. Ko san dalili? Wallahi tallahi billahi akwai miyagun informer cikin talakawa. Su 'yan jama'ar APC manyan mun har da ƙananan ba mu san ciwon kanmu ba. In kun ga ana duk Zamfara, in kun ga ɗan APC ana kun baki, ana dambe, ana ɓace-ɓace ga social media, wallahi tallahi kan abun duniya ne ko kan zaɓen 2027 ne.
Ba a taɓa haɗa taro haka. DJ ko na hiki ne kai. Ba a taɓa haɗa taro ba aka ce a zanna a gana a gani ya za a yi a shawo ƙarshen matsalar. Hadda ni wani ke gaya muku. Dan wanga taro da ni kira ku, ai ba kan matsalar tsaro na kira ku ba. Kan me na kira ku? Kan siyasa. To ni ban hitar da kaina ba, mu san ciwon kanmu ba. Su ma 'yan jama'a san ciwon kansu ba. Ya kamata duk wani babban kira mitin sai ku ce in ba magana tsaro za a yi ba, yadda za a samo shawo ƙarshen matsalar tsaro ba mu haɗu akwatin zaɓe 2027. Babu wanda shugaban APC ya taɓa ce a to a taurin shugaban ƙasa a je a kai ƙorafin da talaka jihar Zamfara suke ciki. Gwamna bai taɓa kiran mu manyan APC ba, manyan jihar gaba cewa mu je mu kai koke wurin shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa ya gana da Inyamurai satin can, ya gana 'yan Akwa Ibom, ya gana 'yan Cross kan matsalar tsaro. Amma mu ba san ciwon kanmu ba, sai minahici, sai hasumi, sai hasada, sai baƙin ciki, sai annamimanci, sai cin dugadugan juna.
Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.